Amincin Allah ya tabbata na gare ka ɗan autan sa.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki, sarauniyar mata.
Kana yawan kuɗa ne sai ka wata sabuwar takobi mai kaifi.
Haka nake so ki zama, don filla wuyan duk wani da ya ce yana son ki.
Gaskiya kana yawan mantuwa, to bari in tuna maka.
Ina sauraron ki.
Kafa ka manta, son ka kaman jinin jiki na yake. Ka hauka da zaran jinin jikin mutum ya ƙare, sai mutuwa.
Haka zalika. Son ki shine naman da ya lulluɓe jiki. Kin ga kuwa jiki idan babu nama ya zamto ƙwarangwal.
To, alhamdulillah, yanzu dai ya daji.
Ah, daji. Daji alhamdulillah. Ga wannan, je gida a bararraka.
Kai kullum ba ka
Abin da kake so ba a gajiya da duk wani hidima da za ka masa.
Yau fa na ƙurewa 'yan karin magana.
Da kai ne?
Yanzu 'yan karin magana na cewa wai kowa ya ci zomo ya ci gudu ko? To gashi ni ban yi gudun komai ba, ina zaune a tsakar ɗaki amma na ci zomo. Ki zo ko ana ƙurewa gudu.
Malam, kai dai kawai haƙi tuwonka ba santi ba. Ai santi ne yake ka irin wannan surutan, to lallai yau na yoyi ne.
Muke nisa. In na gama cin tuwon za mu yi addu'a.
To Allah ya sa addu'an kujeran maka za a mu.
Allah, ba addu'a kujeran muka bace. Wannan yaro Tanimu da yake zuwa daji ita haƙilansa ya kamo naman dawan da zai je isayar a bashi kuɗi, amma ya ɗauka ina daga gida ya kawo a saka a tukunyata a dafa in ci. Ni abinda nake ba dan zan bashi zizin kwabo ba, idan zan bashi yata. Wannan addu'ar abin da yake nema guri na Allah ya bashi.
Amin dan bijar rahmati.
Abinda Tanimu yake nema guri na Allah na roke ka, Allah ka bashi.
Amin malam. Da ka cika nama a baki ba. To ita kuma mai tuka tuwon fa?
Ita mai tuka tuwo? Ita ai ta gida ce. Kuma wallahi ina wuri ko bayan ba raina, idan aka hana Tani auren Tanimu, Allah ya isa ban yafi ba kowai. Wallahi duk wanda ya hana auren nan, duk wanda ya hana auren Tanimu, ko bayan ba raina ban yafe musu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kowai shi.
Duk a cikin naman zoma?
A mu ƙarya ne. Abin da yake nema guri na Tani ce na kuma bashi.
Allah ya kyauta. A'a, ka ga ba zan ƙara maka ba. Bari ma ka ga in janye kwana tukunyan.
Sai kina fa kawo mu ba.
Malam, ciwon da ka samu, ita kanta Tanin ma da aka kawo mana domin ta bata ci ba.
Tanimu! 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 Tani!
Sani Tanimu, angon Tani, uban Tani da Tanimu, insha Allah. Ke, ai balansuwan. Ka duk lalacewarka, kuɗinka ai shine rayuwarka. Ka gaya min duk ƙauyen nan waye kai ka manya-manyan gonaki da garke-garken shanu? Eh, dan kana da muni zaka ɗaga wa kanka hankali ka sa damuwa.
Allah ya taimaki na ta'ala. Allah ya taimaki Allah ya saka wuce haka.
na ta'ala. Hadiri sa gaban ka inda kake so.
Da wa nake kama?
Salman Khan.
Allah.
Allah.
Ba zai yi kamar kai mummuna ba.
I love
Ba ka ƙi ka gode wa
I love you so much.
Ya dai? Ba komai, ba komai, ba komai. Gaskiya abokina zan ci amana.
Za ka ci amana?
Akan wannan yarinyar, wannan kwaleliyar yarinyar nan.
Ai abokinka na ciki.
Ko babana ne yake ciki sai na neme ta.
Ko da gaskiyanka ne, in banda ta nemo da rigima, yayi na zai kai wannan santalele yarinya? Ai wannan matan manya ne irin ku, kuma bigi sai bigi, babban goro sai magogin ƙarfe. Kai ba ka tana kallon ka ba, ai Salman Khan ta gani. Kai da iya kama da Salman Khan?
Allah aboki.
Ai in banda bakin fata ba abin da ya raba ku da Salman Khan.
Wallahi, wallahi ko nawa ne zan kashe akan.
Inna wuro. Inna wuro.
Inna wuro. Taso.
Lafiya malam, da wannan irin buga ƙofa haka?
Duba ki gani, me kika gani?
Wata na gani da taurari.
Me ya tuna miki? Kin ga wata shara ko?
Kai
Watan shara kenan, watan albarka. Kin ga wannan watan? Yadda na ga watan nan, yadda aka yi namu ni da ke a watan shara, to in Allah ya da watan nan ba zai wuce ba. Ita mata ne za a yi nata a wannan watan. Eh, a wannan watan shara ba zai wuce ba sai na shigar da ni ɗakin ta.
A lokacin da ka angwance kenan kake so ta nema ta amarci.
Yawwa. A'a. Watan shara, watan.
Abokina, gaskiya yarinyar nan ta shiga zuciyana. Na kwana ina tunanin ta, na gagara bacci jiya, na rasa yadda zan yi.
To abokina, ka kwantar da hankalinka. Ta kwana gidan sauƙi. Kai nake so ka aure ta.
To ta yaya za a yi haka? Yarinyar da aka ce an tsayar da maganar ta, ya za a yi haka ya faru?
Wai shin da mai Tanimu ya dogara da shi? Ba da farauta ba? Ina daji sai da namomin daji tukuna zai farauta. To abin da nake so da kai, za ka kawo kuɗi za mu yi aiki. Zan nausa arewa, zan je in samu mafarauta su zo su kora duk namomin dajin da suke dajin nan. Idan ya je farauta ba nama, me zai yi kuma? Babu wani abin da zai iya yi, bai da sana'a.
Shege abokina.
Ai abin da za a yi kenan kawai.
Shikenan.
Eh.
Yanzu nawa ne zai isa?
Za 500,000 za mu iya farawa da shi.
A to ai wannan mai sauƙi ne abokina.
Ko?
A?
Shikenan. Za ka ga abin da zai faru.
Kar ki manta wannan sana'ar gadatta ne, a ciki nake ci nake sha, kuma a ciki nake burin na aure ki. A gashi mafarauta sun yi rawar daji, sun ƙona dajin, sun kori duk wata dabba da take cikin daji. Tani yanzu daidai nake da mara sana'a, yanzu yaya zan yi har in iya riƙe ki, kuma gashi ina son ki, Allah ya sa min son ki a cikin raina. Eh?
Da mutuwa, da talauci, da arziki duk zagayowa suke akan ɗan adam. Ni ban ga abin tashin hankali ba dan ka daina farautan. Wallahi ni kaina hankali na yafi kwanciya saboda haɗarin da ke cikin farautan nan naku. Yanzu ka gani, wataƙila Allah ne zai kawo maka wani kasuwancin wanda ya fi wancan ɗin. Amma kake nema ka tayar da hankalinka. Kaga, ni fa ka kwantar da hankalinka. Aure da ni da kai, insha Allah ba fashi sai an yi shi ko ta yaya ne.
Kar ki manta kakan kakana mafarauci ne, kakana mafarauci ne, babana mafarauci ne, haka zalika ni ma mafarauci ne. Insha Allah ɗan da za mu haifa shi ma sai ya yi farauta.
To, ni dai insha Allah ɗan makaratu zai ba farauta.
Abin da ya sa na aika na ce ka zo shine akwai tarihi da baka san shi ba. Shi na kira ka dan in zayyana maka tarihi, ka san tarihi, ka kuma san mahimmancin tarihi a tattare da kai. Watan shara shine gashi ya zo. A wata irin wannan na auri Inna Wuro mahaifiyarta ni yadda kake nema za a aura maka. A wata irin wannan muka haifi ta ni da ita Inna Wuro. Kuma a wata irin wannan nake so in aura maka ta ni, ku je ku zauna lafiya. Ka san ko ba a faɗa ba, ka san cewan wata ne wannan na bushasha, wata ne da za a ci a sha a hani'an, a yanka dabbobi da raƙuma da shanu da kai aƙalla ba a ƙasara ba. Kana jin wannan? Kai tanadi, ka kawo min dabba mai sunan dabba, shanu da raƙuma guda 170. Ina da buƙatar riguna shimfiɗa shimfiɗa maka maka aƙalla guda 100. Ita kuwa Inna Wuro a nema mata 'yan atamfofinta kyawawa guda, a nema mata guda 70. Yawwa. Sannan kuma akwai buƙatar a samo goro marsan goro da turare sabbatar jinnu. Shi wannan turare da goro aikin kai za a yi wa. So ake a yi mata hayaƙi a kawan mata da ira'izan da suke kanta don ku samu ku zauna lafiya. Yauwa, saboda idan ba kau da su aka yi ba, wallahi tana da wani guda ɗaya da idan ya fito in ya murɗa wuyanka, alƙur'an ba za ka yi numfashi ba. Yauwa, saboda haka sai ka kinsa. Kada ka sake watan nan abin nan ya wuce baka kawo waɗannan kaya. Ai maza maza a kawo da wuri don a samu a gama abin nan da wuri kowa ya huta. Eh, ai kai ka gode wa Allah. Ka san an ce soyayya ga jini. Yanzu kai, do Allah do Annabi, idan ka tsaya ka kalli ta ni aka ce ai kai ka san cewar ai mata manya ce, ai ba zubin ka bace. Eh, ka dibi yarinya san kace ce, kai kuma ka diba yadda kake saboda Allah da Annabi. In banda dai kuma dai Allah dai ya haɗa ku. Ye da ni a yi ƙoƙari a kawo. Yau ka san bai kamata wannan Watan ya wuce ba kawo ba.
Tanimu, ya na ganka a hargitse, a birkice, me ke faruwa ne gaya?
Kai ƙasa bata gaya ma a yanayin da nake ba?
Kwarai kuwa, ƙasa ta nuna mun akwai damuwa a fuskarka, shi yasa na tambaye ka. Kuma damuwa gashi nan ya danganci mace. Ga awarwaron da kallabi, ka gani? Gashi nan.
Lalle ƙasa ta yi gaskiya. A wato abin da ke tafa da ni ba wani abu ba ne. Mahaifinta ni wato Malam Baba shi ya kira ni ya zaunar da ni ya ce in har ina son auren ƴarsa wato ta ni sai na je na nemo masa atamfuna da manyan riguna da raƙumi. Kuma ya san an yi rawar daji ba komai a jejin. Eh?
Tanimu, kowa ya san Malam Baba maƙetacin mutum ne. Tun da ya ga abubuwa sun tsaya maka ba fa ta yadda za a ya ɗau ‘yarsa ya baka. In kuma ka ga ya baka, to ka nemo wayannan abubuwa na haraji da ya sa maka ne. Ka tashi ka nemo, in ka ƙi kana ci kana gani wani zai zo ya aure ta ne.
Yahu ɗan ba kai me kace? Da tuntuni na fasa ma kai, ka ci sa'a dai kai malami ne, da tuntuni ka ji kwakwalwarka ta wawwatse ina gaya ma.
Ya haƙuri, ya haƙuri na tani. Na tani komai dozin ba da kanka a sare, ka je gida ka ce ya faɗi. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ga ƙasan can cikinta ya wuna abin zai yiwu. Za ka auri ta ni.
Yahu! Sani Tanimu, angon Tani, baban Tani da Tanimu. Eh?
Na Tanimu na tani komai dozin.
Yahu! In Allah ya yarda, ko yau ko yanzu, ko yanzu ma 'yan baba keran 'yan kutkai. Allah ya ba mu sa'a, sai na dawo.
Tanimu, Tanimu. Sha sha sha.
Gaskiya ba babu adalci a cikin wannan hukuncin da aka yanke. Babu wanda bai san halin da 'yan farauta suke ciki ba yanzu, saboda sun shiga daji sun kaɗa duk wani abu da ka sani na cikin daji kuma sun ƙona daji. Duk wani ɗan farauta da ke cikin garin nan yana cikin tashin hankali, amma saboda Allah da Annabi sai a tashi a yanke mishi wannan hukuncin haka? A mishi wannan taron, ta ya za a iya biya bayan an san mishi da wata sana'a sai farautar nan?
Ke ki mishi ruwa lalata. Ke ki kiyaye ni wallahi tallahi. Haka ya cikar uba, wacce nake ni ke faɗi a gidan nan aje? Dan me ni sannan ni ina faɗa kina faɗa? Eh?
To amma baba ai yayi yawa ne, ai ka duba ka gani.
Yayi yawa. Yayi yawa. Ke za ki biya? Ke nace ki biya? Eh? Na ce ki baje ƙarfin ki ne ki je ki nemo ki biya? A'a. Ke bari ki ci. Wallahi ke kanki kin san ba a banza na tsaya na bauta wa tun kina ƴar ƙaramaki dan in ga kin zama santaleliya inda za ki ɗauki hankali dan nima in samu in mai da abin wahala da nai. Yanzu kina jin yadda kike jaja zirɗin nan, ƴan mata nawa ne bursunsun a garin nan? Ye? Ƴan mata nawa ne busu-busu da ba a iya zuwa ko daidai da ƙofar gidansu a je a taya su? Ni ba ki ga sai wannan ya faɗo wannan ya faɗo ba? To in ya ga zai ɗauka ya ɗauka, in ba zai iya ɗauka ba wannan kuma ruwansa. A yau Tanimi ice baya yi, akwai waɗanda za su shigo. A'a. Jakar uba ke baki san cewa duk yadda ke ganta luwai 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 ta ɗan sukuti maka kaɗin nan kamar irin wannan matan macijin nan ba kuɗi ya kashe ba? Iye? Ko akwai matar da za a ganta luwai luwai ita ba kulɓa ba sannan ki ce ba a kashe kuɗi ba? Akwai a doron ƙasa? Ga dai misali na gurin uwarki. Sun dindin ɗin da kika takin tsammanin a banza in ba ta cin mai kyau? Eh? Ba mai kyan da take ci shi ke ci ba?
To in ma banda kai malam a irin son kuɗinka, in ba dai ni da na riga na zama kulɓa kiwon Allah ba, na yi ƙiba? Ke dai haƙuri zaki, mahaifinki ya riga ya yanke hukunci. Sai dai kawai Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Kada ma ta yi haƙurin dan ubanta.
Da cewa mahaifina so yake hana wannan auren.
Duk duniya babu wani ɗa namiji da ya kwanta min a rai in ba kai ba, saboda duk wanda aka ɗauka aka aura min an riga an aura masa fanko.
Haka zalika idan ba ni na aure ki ba, zan iya zamtowa zautacce.
Tanimu, ina son ka fita. Ina son ka fita ka je ka nema kamar yadda kowane ɗa namiji yake zuwa yake nemowa. Ka kawo mahaifina duk abin da yake buƙata.
Kamar kina cikin zuciyata, kamar kin san tunanin da nake. Zan yi ƙoƙari zan fita. Zan je in nemo dukiya duk yanda take kuma zan kawo mahaifinki. Ba zan baki kunya ba insha Allah.
Gaskiya Malam Baba ya sa maka auren nan a ƙurarren lokaci. Saboda shi Malam Baba ya riga ya san cewa baka wani shirya ba, baka yi komai ba, za a takura ka a waje ɗaya. Eh, ba zai yiwu ba. Kash, zan so in taimaka ma, amma gaskiya gashi na tura da kayayyaki na birni, har yanzu ba su kawo min kuɗaɗe na ba. Amma abin da zan yi, zan taimaka in baka kuɗin mota. In ka je can duk abin da hali yayi ka zo ka gaya mun.
Ba komai, ba sai ka ban kuɗin mota ba, ka bar kuɗinka. A ni ma ina da nawa a guzuri a jikina da zai ishe ni na je birnin. Ba komai, Allah ya mana arziki gaba ɗaya. Na
Ka tafi, ya tafi ɗin mana. Ni zan zauna mai da ita, ha kurin ɗau kuɗi na in basa. Ta, ai ba zai yi ba, ya je ya tafi can, ina da kuɗaɗe na, ya je can, ba abin da zan taimaka mai. A
Ka yi daidai ya wujat. Yanda ka nema kowa ya je nema.
Gaskiya ne.
Kar ka bashi komai, ya tafi kawai.
Oya.
Gaskiya ne Alhaji, baka ci buzo ba kai aman gashi ba. Ya Allah kiyaye ka.
Ya je kawai.
Gaskiya ne.
Ni zan zauna da ita.
Allah.
Tabawa.
Na'am malam.
Gaskiya na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya bani ke a matsayin mata. Babu abin da zan ce wa Allah sai dai godiya. Irin wannan hidima da kike min babu abin da zan ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Tabawa, na fara rusa tunanina akan yi miki kishiya.
To, na gode malam da wannan yabo da kake min. Allah kuma ya sa duk abin da kake faɗa a kaina ya kasance haka.
Tabawa, ina matuƙar son ki kuma ba zan iya rabuwa da ke ba.
Malam, duk da tsufan nan nawa?
Wa ya faɗa miki ke tsohuwa ce? Ai ni a wajena kin fi yarinya mai ƙanƙantar shekaru.
Malam kenan. Haka tuna min da auren Tani da Tanimu. Ni waya ake ciki ne malam?
To suna nan dai suna son junansu. Amma ban jin cewa auren nan zai yi.
Da matuƙar gagara.
To ai Tani matar manya ce. Na ta'ala. Kaga wannan layin? Rike ta baka. Ka riƙe ta da kyau. Muna gama abin da muke yi. Ka tafi tsohon makabarta, ka je ka samu tsohon kabari. Ka binne layin nan.
Na ji aboki.
Kar ka bari wani ya ganka ba. Idan ka bari wani ya ganka fa aiki ya lalace.
An gama.
Kana ji? In ka gama, hata hata sun rabu kenan har abada.
Allah abokina.
Ka yi abin da na ce ka ga aiki da cikawa. Kawo kaza. Farraƙo. Sai dai wani ba shi ba.
Allah.
Jan miya da wannan.
Ka je kawai.
Allah abokina.
Allah je ka abunka. Sai da yawa. Sai ka ji ni. Yawa.
Mu dai anan za mu tsaya.
A na gode ɗan Lami da kuka rako ni kai da masoyiyata. Sai dai akwai amanar da nake so in baka, ita ce da Allah ka dinga ziyartar ta, ka dinga ɗan ɗebe mata kewa. Tunda ka san bana nan kuma na san za ka riƙe min amana tamkar ina. Da Allah kar ka bari ko ƙwaro ya taɓa ta, da Allah ɗan Lami.
Insha Allah Tanimu, kuma na karɓi amanar nan hannu biyu.
In ka min haka, ka gama mun komai. To na gode, ni zan koma. Allah ya kaddara saduwanmu, zan tafi.
Za ka je neman kuɗi don ka kare min mutuncina. Insha Allahu zan zama ɗaya daga cikin mata masu riƙe amana. Zan riƙe maka amana hannu biyu har Allah ya damu da kai lafiya.
Amin summa amin, na gode. To ni zan tafi, Allah ya kaddara saduwanmu.
Amin amin.
Na gode.
Allah ya tsare. Allah ya kare abin da ka je nema, Allah ya baka. Tafiya zai yi, kuma tafiya ba mutuwa ba ce. In Allah yadda Allah zai dawo da shi lafiya. Ki haƙuri.
Daba! Daba!
Na malam.
Ga wannan. Ki sake ta ta yi kiwo yau, gobe sai a mana farfesu da shi.
To Allah kai mu. Kai malam, an gode.
Malam baba.
Lafiya kalau. Lafiya kalau. Daga ina ka?
Sako ne babban abokina ya ce a kawo maka.
Ni din? Allahu akbar. Wai wai wai. Ha. To madalla. Kaga shiga da ciki.
Yawa, daga nan ka zo ka wuce. Eh.
Ham! Kai! Duka ni kadai. Wanne abokin naka daga ciki ne ya aiko min da wannan kayan alkhairi?
Duk garin nan na da wani babban amini aboki da ya wuce na ta'ala?
To ayi haƙuri ba. Na tarar da yanayi. Wallahi idan an samu dan koda yan biyar ce a aiko maka da ita. Eh,
Kai in dan wajen aminin ka ne ko ba mahaifinsa ba ne abokinka?
To ni abokina ne.
Na ta'alan?
Eh, malam baba kenan. Yaro da kuɗi?
A abokin tafiyan manya. Yaro da gari.
Ina samun irin wannan shine zan ce ɗana ne. Eh, ai ban ki a ce shi ubana ne ba, in dai zan riƙa samun irin wa'annan. Yanzu idan na tsaya a matsayina na ubansa, ai idan yayi laifi zan rinka ma faɗa. Kuma in kana mutum faɗa haushi na zai rinka ji.
Gaskiya ne.
Eh? Amma ina matsayin abokina duk abin da ya daidai ne kuma ga kuɗi.
Haihuwa awaki ma ai ya haife ka. Na ta'ala ba? Ai sai ya haife ka.
Na ce baka faɗa ba. A ina ai ba naka ba ne. A ina irgawa ne ba naka ba ne.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah, waye, dan Allah, waye.
Ha! Ba ko a cikin gidan ne. Amin wa alaikum salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam yaya me yake faruwa?
Wallahi muna tsaye da shi a waje. Kawai na fito da kuɗi ina irgawa. Yace in bashi, nace ba nashi ba ne. Yace in bashi kawai sai ya yanke jiki ya faɗi.
To ai shi ba a nuna mishi kuɗi. Tsaban son kuɗin shi ba ko sadakin aure na ma ba a bari ya gani ba. Haka yarinya nan tana karama ya ɗauke ta ya je ya sayar. Allah ya sa ina da rabon za ta girma a gabana na je na karɓo ta akan kuɗi 'yan kalilan.
Ai na sa man ruwa yanzu na ga bai tashi.
Ba ni malam ina kuɗin?
A'a ba nashi ba ne fa.
Ba ni malam a ceci rayuwarsa ba ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tashi.
Malam, matsa na wuce malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya? Bani, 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 bani. A'udhu billahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam dan Allah ka bani. Sannu malam. Sannu.
Ya haka abin yake?
Sannu.
An gama cin kasuwan ne?
An gama. An gama alhamdulillah. Amma dai kana gane kowa?
An kulle murin, an kulle murin fata.
An kulle.
Sannu malam baba.
Waye wannan?
Ba za ka gane shi ba sai ka dawo daidai.
Ilu ne.
Ilu?
Eh, ilu.
To, ni ma ya zo sayayya ne?
A eh yayi ga kuɗin a aljihunka.
Masha Allah. Masha Allah.
Allah ya baka lafiya.
Me ya faru?
A'a ba komai. Za a ma bayani ai a hankali.
To.
Ba ko shikenan malam mun gode. Allah ya saka da alheri.
To. Menene?
Kai shikenan abin da kake a ko ina a ko ina zaka yi?
Me ya faru ne?
A kawo min kai warwar gawa a kwance ina zuwa?
Ai ba na tsaya ba gara in zo da kai. Na gode, na gode. Allah ya saka da alheri. Saƙo Malam Ili ya kawo saƙo kamar yadda ka aiko shi. Kai hamma da 'yan kuɗi ya ya kawo. Allah ya bar zumunci.
Malam Baba, wannan ba komai ba ne. Magana ta biyu da zan gaya ma, duk wata damuwa ta gidanka idan ta taso ma ka gaya mu. Kuma abu na uku shine zan gaya ma cewa da kai da matarka na biya muku umara da hajji.
Wayyo Allah. Ni din? Kai kaji.
A haba ba kuka za ka yi ba. Ba kuka za ka yi ba.
Allah ya saka da Allah ya saka dan Allah.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Eh.
Babu wani ɓoye-ɓoye. Abokina na ta'ala ya ga yarka kuma yana son ta da aure.
Wace tani?
Eh.
To. Akwai wani hanzari ba gudu.
To.
Akwai yaron da suke tare ana ta shirye-shiryen magana aure da shi. A yanzu haka zancen nan da nake maka baya garin nan, ya fita, kuma dalilin shirye-shiryen auren shi yasa ya fita domin ije ya shirya ya dawo a auren. To kuma yanzu ga wannan zance.
To ba zai yiwu ba kenan.
Ito ka san to sai dai ya dai kamata dai in an bani dama in je in shawara in ya so sai a yadda abin yake ko.
Haba malam baba. Ya ana binka da arziki kana neman ka shure da kafa baya. Shi yaron da kake so ka ba wa yarka ina yake? Baka san inda yake ba. Akwai wani tunani da ya wuce tunanin da shi yayi yanzu?
Eh, gaskiya ne. Cikin mutum da dai har shi kuma haka ne. To ba wata shawara, ba wani tunanin ai da ya wuce na tunda har shi ya tunanin ya ga sun dace din.
To
ai ina ga to sun dace din kenan.
To shi ne magana.
A ce daga ni har kai akwai wanda yake da tunani kamar sa ne? Ai ba wanda yake tunani. Tunda da muna da tunanin ai da mu tare ne. Ko ba haka ba. Yaushe kake zuwa daura aure?
A'a, ka bari za mu yi shawara.
To a sanar da ni in kun sa rana, ku sanar da ni da wuri. Ni dama watan sharan nan ne dai ban so dai ta ciki wuce cikin watan sharan nan.
Wannan an yi an gama.
To To na fi gode.
ba wani abu.
Na fi gode. Eh, zan harama. Ina samu dan dawo da
To, ni dai kullum Allah Ubangiji nake roƙo ya dawo min da kai lafiya idan ka tafi.
Amin, amin, amin. To, wai ba haka ba. Ni fa na fara shakka akan yaron nan.
Wani yaro?
Tanimu.
Me kuma yayi?
Duk yadda aka yi Tanimu ina ga ya tafi kenan. Lalle ina ga Tanimu ba zai dawo ba.
Malam zai dawo, ai nema ya je.
To nema Allah na tuba. Kai ni a yadda nake ji a raina ma ina ga Tanimu fa kuciya aka yi masa. Saboda haka kin ga kuma bai kamata in bar ita wannan yarinya Tani ta ci gaba da zama haka ba. Kamata yi in nemi wani in aura masa ita ta ci gaba da zaman su.
A'a. Ba wani kurciya, nema ya je, a dai yi haƙuri a gani.
Ni dai a yadda nake so, ba na so ta ni ta wuce watan sharan nan ba ta shiga ɗakin mijinta ba. Ya taƙaice ma dai na riga na fidda wanda zan aura mata ne.
Malam, wane ne haka wanda ya shiga zuciyanka da wurwuri?
Da waye in banda na ta'ala?
Na ta'ala.
Na ta'ala Salman Khan,
A'a, gaskiya ba zai yiwu ba. Ya za a yi a ɗauki yarinya kyakkyawa irin wannan a ba na ta'ala? Kaga munin shi kuwa?
To ni din ni kyau ni kyan gare ni? Inda warki san muni kuwa? To akwai mummuna da ya wuce ni? Eh? Akwai munin da ya wuce talauci? Kai ka ji ki. Ke in banda abin ki ma Allah wannan na ta'ala ni in banda ma ki sisi nake duk garin nan ban taɓa jin wani wanda ya ce na ta'ala mummuna ba ne sai ki.
To ni dai gaskiya ba zai yiwu ba. Haka kawai? Ni ba wani abu nake ji ba, jikokina nake ji. A ɗauki yarinya kamanta a bashi?
Jikoki, jikoki, Allah na tuba, jikoki in dai jikoki suna da abin da za su yi ba su wuce raini ba.
Ka duba munin shi fa, gaskiya ba zai yiwu ba. A dai jira wancan ɗin ya dawo.
Ita ta nan ita ma baki ganta ita baki ga san taleliya bace?
Ba mummuna bace.
Eh, ya barbaran yin yawa kenan. Allah suna haihuwa zaki ga barbaran yin yawa. Ya zaki ta aure da aiki bari kawai a daura aure ai ba mun da ya wuce talauci.
Gaskiya ne dai ba zai yiwu ba. Haka kawai?
To ba zai yiwu ba sai in ga da ni da kewaye. Ki je ba zai yiwu ba.
Lafiya na biyo mata ni mu je rafi ɗiban ruwa.
Na tana rafi tuntuni.
Bari in je.
Baba! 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 Baba, me kake shirin yi? Me kake shirin yi don Allah da Annabi?
Ni kawo kina.
Tambayin ka nake, me kake shirin yi? Wai da Allah da Annabi da gaske ne an saka auren mu da na Ta'ala?
Wa ya gaya?
Kamar yawa ya gaya ba, baba, tambayin ka nake yi da gaske ne.
Tani, wa ya gaya miki wannan magana?
Ni baba tambayin ka nake yi da gaske ne don Allah.
Ke wa ya gaya miki ne? Wa ya gaya miki?
Tani, ke, ke, ke.
Lalle yarinyar nan munafuka ce. Duk yadda aka yi indoci.
Inna, zan tambaye ki, tsakaninki da Allah zaki gaya miki inna.
Lafiya, me yake faruwa?
Wai da gaske ne za ku aurar da ni, za ku aura wa na Ta'ala?
Wa ya gaya miki wannan labarin?
Ni ba wannan nake tambayan ki ba, ni kawai ki gaya min da gaske ne ko ba da gaske ba ne.
Na yi alkawarin zan gaya miki gaskiya. Babanki ya yanke shawaran zai aura miki na Ta'ala.
Na Ta'ala. Wallahi tallahi ba zan aure shi ba. Ba zan aure wannan masakin ba. Wallahi ba zan aure shi ba. Wallahi ba zan aure shi ba. Duk abin da zai faru ba zan aure shi ba. Wallahi ba zan aure shi ba.
Ki yi haƙuri, kin san tarjiyan mahaifinki. Idan ya faɗa ban isa in hana ba.
Wallahi ba zan aure shi ba. Ya za a ce wannan zan aure saboda Allah da Annabi. Wallahi ba zan aure shi ba.
Ke, ke. Wai me take ce miki?
Ni ma ina zaman zamana kawai na ji ta shigo da ihu ta faɗo kaina. Tambayan da na yi mata ta ƙi gaya min. Da ƙyar dai ta ce min wai ai ta samu labarin za a aura mata na Ta'ala.
To wani shege je ga mata wannan zance? Ta nake ni da ke muke maganar nan? Wanda shege ije ikitsa mata?
Ni ma na sani, daga ni sai kai muka yi zance a cikin gidan nan.
Kin tabbata ba kike ga mata ba?
A ina na ganta, ita da ta tafi rafi iban ruwa.
To. Na san daga inda zancen ne ya fito. Na san wacce algunguma ce ta je ta faɗa mata.
Wace ce ita?
Muna gama zancen da ke ina fita sai ga ina yarinyar nan fingel fingel da take binta yar gidan wannan.
Indo?
Indo, ina fita ƙofar gidan nan sai ga Indo ta kafa daidai tsakin da ke nan kuku tana kallo. Na ce me kike a nan gurin? Wai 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 rafi za ta ci. Duk yadda aka yi ita ce ta kitsa mata rafi.
Tabɗi. Lallai kuwa Indo ta ɗebo ruwan dafa kanta. Malam, barin dawo. Barin da sai mu ci gaba da magana.
Ki dawo lafiya.
Ke Tani.
Dani!
Na wuni ina. Ba na buƙatar gaisuwanki. Munafukar Allah ta'ala.
Me na yi kuma inna?
Au baki ma san me kika yi ba? Shiga sharri ba shanin da kika yi, da shishigi da kika kwashe sirrin gidanmu, kika laɓe kika ji, kika je kika gaya wa ‘yata ko? To hankalinki ya kwanta. Kin hura gobarar da babu wanda zai iya kashe ta.
Ki haƙuri inna.
Haƙuri, kar ki sake bani haƙuri, kar ki sake bani haƙuri. To bari ki ji in gaya miki, kar ki sake shiga harkar gidana. Idan kika sake kika kuma shiga harkar gidana, sai ranki ya ɓaci. Dan in zo in gaya miki cewa Alhaji na ta'ala ya riga ya zo ya ba da sadakinki. Babu abin da ya rage sai maganan hidiman biki. In kuma tambaye ki abubuwan da kike so a saya miki, dan kar mu zo hidiman biki ya ci kurkuɗe mana.
Ba na son komai. Haba mama, ta ya za a yi na auri wannan halitta? Iyaye daban da cikin mutane. Kamata ya ki fara duba kunnensa. Ji wani irin gashi da ke tsirowa, an aske an aske amma gashi ya ƙi askuwa. Saboda girman kunnensa. Kunnen shi kamar irin na Majuju wa Majuju. Sannan kika duba kika ga wani fika haƙwaransa, girarsa ta kusa ta haɗe. Eh, wani irin zuri'a za mu ba? Ga mutum da kusumbi. Kin duba halittar shi, halittar shi kamar irin ta aljanu, kamar ba ta mutane ba. Haba mama, wannan ai firgita ni ma zai dinga yi. Eh, ba ka duba haka.
Kin ga, ni fa sako ma'aikinki ya bani in gaya miki, kuma na riga na gaya miki na fita. Wannan zancen da kike yin sai ki bari idan ya zo sai ki same shi ku yi da shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimaki na ta'ala. Salman Khan. Handsome boy. Fine boy.
Ka kin so samun zuciyata. Amma kin san abin da yake faruwa tsakanina da ƙawarki ko?
Sosai. Na sani.
To, an ba ta wannan kuɗin.
An gama shi.
An gama.
Allah ya taimake ka.
Yarinya ka ta yanke saka.
Ango na
Wannan abu da kike gani kaɗan daga cikin aiki.
Ƙwarai kuwa.
Godiya nake.
Wannan abin kika ci gaba da tsatsaro min ita, abin da zan baki sai ya wuce wannan. Ki ci gaba kawai da aikin ki.
Kar ka samu matsala. In dai muna raye, za ka auri ta ni. Ni nike tare da ta ni, na san duk hanyar da zan bi in shawo maka kanta. Kai dai sai ka ji saƙo.
An gama. Gaskiya na ji daɗin wannan maganar da kika gaya min. Yau zan kwana ina farin ciki.
Na gode. Sai an jima.
Yawa.
Gaskiya na ji daɗi yadda aka sa bikin nan da wuri, saboda na san ko wurin sallama zan warke.
Gaskiya ne. Ai dole ki ji daɗi tunda an mida ni kamar mara galihu ba. Dole ki ji daɗi saboda an sa bikina da wuri.
Ke in banda abinki? Ai ni ban ga wani aibin shi ba. Fararen hannunsa ya kamata ki duba.
Haba Indo, wannan irin magana kike yi? Ta ya za a yi a haɗa ƙauna da kuɗi? Ai ba su haɗuwa, layin su ma ba ɗaya ba ne. To bari ki ji in gaya miki, wallahi tallahi Tanimu ko yana da shi ko bashi da shi, ke ko aure zami da ni da shi, idan zai fita sallan asuba mu dinga canza riga da ni da shi, na fi son in zauna da shi. Ta ya za in auri wancan mummunan wani ƙidahumi da shi, wani irin halitta? Ya za in aure shi?
Lalle gaskiya ta ne kin yi nisa.
Indo, na zo ki bani shawara, amma kuma kina nema ki dinga gaya min magana.
Ba faɗin magana ba ne, na ga dai a wannan zamanin duk inda hutu yake, ai nan muke.
Amma ba laifinki ba ne, laifina ne. Kafa ki manta, ke ce fa kika fara zuwa kika gaya min magana akan mutumin nan, kika gaya min waye shi, kika gaya min halinsa, amma kin manta yanzu kuma kin dawo kin ga kuɗi, watan ke ma kin ba hanyar su ko? Ko? To yayi kyau hakan. Gwara kika nuna min ma Allah ya sa na gane ko wace ce ki, babu komai.
Daga gidan uban wa kike?
Ga gidansu Indo.
Kin ga Indo. Na ce kin ga Indo. Yar kundin uba. Kin je gurin wacce take saki zage mu ko? Kina ina? Kin ga munafukar. Kin ganta sai yanzu ko?
Daga ina?
Tun da rana kika kama hanya kika fita. Eh? Sai da almuru ki dawo, an magana ta ce ta je gidansu Indo. Indo mato.
To ina ranar ma yawon banza. Yanzu dai kai dai da kai taji.
A'a.
Ai ina iya bakin ƙoƙari na akan ki, iya bakin ƙoƙari na dai ina yi. Allah kuma shine shaida.
Ko kin yi na farko kin yi na ƙarshe. Wallahi. Ki sani daga yau kin ga nan inda kike tsaye iyakacin ki kenan. Ko nan gurin wallahi kar ki sake. Kar ki sake leƙa ko da daga nan ƙofar gida. Balantane in ci an ce kin je gidan wasu Indo ko wasu waye sauransu. Saboda shi kansa yaron da zai aure ta ya ce shi ma bai so ya riƙa ganin ta tana wannan yawace yawacen banzan, ya ce baya so. Sako wannan saƙon dokar ba tawo bace, dokar mijinki ne. Ki gode Allah, Allah ya hore miki miji da ke kishinki. Wannan doka ba tawo bace, umarni ne na mijinta. Kuma ki gode Allah, Allah ya hore miki miji ke wato ma ana gaya miki ma saƙon mijin nakin shi shine dan rashin da'a kin juya kin tafi ki ko? Ke?
Banni da ita ba dai ka shiga magana ba.
Ai na ga ba ki yin komai ne.
Banni da ita.
Yaron nan ke kanki ga san miki. Shi kanshi na ta'ala duk sannan mu gaisa shi yakan ce ya gyata mata ce tana nan lafiya kalau. Kuma shi da kansa yayi alƙawari ya ce to jira dai ake je a gama bikin nan, amma in al'amura suka kan kama ke kanki ke ma akwai sako na musamman. Amma ke na ga ba kya wani ƙoƙari akan wannan al'amari.
Tani, ki yi haƙuri. Ba zai taɓa miki abin da zai cutar da ke ba, ko kuma ba za mu taɓa miki abin da za mu cutar da ke. Tun da kike cikin gidan nan da ni da mahaifinki, kin taɓa jin na fita wai na kai ƙaran shi ko kuma shi ya kai ƙarana? Hmm? Tun da muka yi aure da shi shekara ɗai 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 har shekara nawa kenan kafin nan aka zo aka same ki. Haba Tani, sai yanzu zaki juya wa umarnin da muka miki baya? Hmm?
Kyale ta, ki ƙyale ta, ki yadda kike so, ki zage ni, zage ni yadda kike so, domin na ga take take ki bar ta ta zage ni dan Allah.
Amma ka san cewa tsakanina da kai ranar gobe alkiyama akwai hisabi mai ƙarfi. Saboda Allah ya baka amana amma ka kasa riƙewa a matsayinka na makiyayi. Kada ruɗin duniya ko kuma kuɗi ko kuma wani ƙarfin nasara ya sa ya ruɗe ka je kai abin da ba daidai ba ne.
Wa'azi zaki daga hannu ke mana addu'a.
Abba, idan ka aurar da ni ga wanda ba na so, ba zan taɓa yi mishi biyayya ba daidai da na sakan ɗaya. Kuma kaga haka, Allah zai iya saka ni a wutar jahannama. Kuma laifi idan ina da shi, kai ma kana da shi. Dan Allah dan Annabi, ka bar nan auri wanda nake so.
Ala Muhammadu ya rabbana. Mun shafa fatiha malama mai wa'azi. Lalle kin iya wa'azi kuma wa'azinki yayi kyau. Amma kuma aure tsakaninki da na ta'ala ba fashi, sai an yi ko kina so ko ba kya so. Ya rukundin uba. Ke biyayya ƙarya ce, ba a biyayya mu muka yi wa iya na gaba da mu. In za ki hau dabino ki faɗo, ko rimi ki faɗo, sai an yi auren nan da na ta'ala. Ba a biyayya ƙarya ce mu muka yi. Muka yi wa iyayen biyayya, sannan ke kuma ki ce ke ba za ki mana ba.
Haƙuri zaki, kuka ba zai kai ki ba. Kin ji? Mu ma duk da haka muka yi ta haƙuri har muka saba.
Ni wallahi ba haƙurin da ke cashi ki bata mare. Haƙuri kada Allah ya saki shi.
To ai yarinya ce, dole a bi ta da lalima.
Tare ya masoyiyata, ya rabin raina, ya zuciyata.
Wallahi marhaba zaka mun. Wani murmushi zaka mun wanda zai saka min sanyi a cikin raina? Kaf garin nan babu wanda bai maka kallon dodo. Kowa ya san kai dodo ne. Ka duba hancinka ka gani, kuma ka duba gidanka ka ga yanda ya haɗe da yar uwarta, sannan kunne gashi na fitowa kamar wani mai. Ka je ka ɗauki madubi ka duba wa'innan fiƙan da ke bakin ka, ta ina za mu fara ni da kai? To ina son in gaya maka wani abu. Ka je ka koma ka je ka gaya wa mahaifina ba za ka aure ni ba. Ka je ka koma ka gaya wa babana ba ka so na, ka tsane ni, ka washe ni a rayuwarka. Wallahi Allah idan baka je kai wannan abin ba, wallahi sai ka gwammace kiɗa da karatu a cikin garin nan, sai ka gwammace baka taɓa sani na a rayuwarka ba.
Haba, kai ma kana daga cikin irin mutanen gari da in suka ganni suke kwashewa da dariya?
Haba babban abokina, haba na ta'ala, haba Salman Khan, haba handsome boy, haba fan boy.
Har na ji daɗi a zuciyata wallahi da ka faɗi wannan. Ƙasar idan aka ce min ina kama da Salman Khan, ko aka ce min fine boy, ko aka ce min handsome, sai in ji daɗi a zuciyata.
Dariyan da nake maka, gani ne ka shigo riga na alfarma. Ka zama angon ni, ga maroƙa suna maka kirari, kana watsa musu farin kuɗi. Duk ƙasa na shi ta nuna mu.
Abokina, wai me yasa Tani ta zo ofis ɗina na cikin lambu ta ci min mutunci ne?
Saboda soyayyar Tanimu ya illata mata zuciya, shi yasa ta maka haka.
Me amfanin layar da ka sa na je na binne a makabarta din na banza da wofi kenan? Eh?
Bai zama na banza ba, don ina da amfani. Amfani na farko, gashi ya sa Tanimu ya bar gari. Sannan na biyu, sannu a hankali soyayya ka zai ratsa zuciyar Tanimu har sai ka zama angonta ka aure ta. To yanzu ka gamsu?
Eh, na dai fahimta, amma dai gaskiya ban gamsu ba.
Sannan ga taurarinka, ƙasa ta nuna min sun fara haɓaka. Ga arziki mai amfani ina nan zuwa tattare da kai.
Allah abokina?
Ƙwarai.
Kana sa ni nishaɗi ba.
Ai babu wani duk abin da ƙasa ta nuna mana haka ne ai.
Allah! Kana sa ni nishaɗi ba. Ga wannan kai ma ko jarmiya aya a gidanka.
To godiya nake, godiya nake. Ka san wani abu? Wato in na kalle ka sai in ga kamar kuɗe da Salman Khan.
Allah abokina.
Kawai launin fata ne kawai bambanta ku.
Allah abokina.
Malam, Tani.
Ni ba zan auri na ta'ala ba.
Tani, wai me yake faruwa ne? Me yake faruwa, Tani?
Ba za ta auri na ta'ala ba. Godiyarmu ba za ta aure shi ba.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai mun hallaka na ta'ala. Ita ma sai mun hallaka mahaifinta.
Ke, wai ina ta nan take?
Ga ta nan, amma ba ita bace ai, abibaɗan ne suka zo.
Yayi?
Tani.
Kin gane? Da ne ta ba isko kai ba? Ai ina da mai maganin su. Akwai mai kona su. Ina zuwa, bari in nemo shi.
Malam.
Na'am. Da ne ta ina zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tani. Tani.
Eh? Ta me fa?
Yarka baƙaƙen aljanu ne suka shiga jikinta.
Eh?
Kuma ina kishi da duk wani wanda ya zo ce zai aure ta.
Ita ƙasa ce ta faɗa haka? Ita ƙasa ta gaya maka?
Gashi nan.
Ƙarya ne. Alƙur'an ƙarya take. Ƙarya ban kai ƙasa dai ta gaya maka abu na fahimta. Amma gaskiyan al'amari ni ƴata ba ta da wani aljani a jikinta.
Kai ƙarya, gaya mana zance na fahimta. Ƙarya ne.
Kai Malam Baba, kar ka mana shishigi a cikin aiki.
To kasan me? Tun ina yaro nake cin ƙasa. Ke ban ci, na ci ƙasa, ke baiwa Allah ce kamar mu ma bayan Allah ne. Har mu za a gaya mana ganin ƙasan me? An gaya mata gata na taka na turza. Tun ina yaro nake cin ƙasa. A gaya mun wannan magana. Ke gaya mana gaskiya, baiwa Allah ce ke, mu ma bayan Allah ne. A faɗa zance, ki faɗi zance, kai ka tambaye ta, kai ka kake jin harshen ta.
Kai Malam Baba, kar ka yadda ƙasa ta yi fushi da kai. In ka taka ta za ta kama ƙafarka, ko in ka mutu ta ki karɓar ka, ko in kana cikin gida ma ta rushe da kai baki ɗaya. Da haka ka san abin da kake, ka nutsu. Ƙwarai da gaske.
Kasa ki yi haƙuri don Allah. Yi haƙuri ƙasa. Saki yi haƙuri. Yau ke baiwa Allah ce, mu ma bayan Allah ne. Saboda haka ma haɗu mu rufa juna asiri. Yi haƙuri ƙasa.
To gashi nan ƙasa ta haƙura, gashi nan tana murmushi.
Yawwa, yawwa da wadalla, wadalla, wa a lafiya, wadalla.
To yanzu ina Tanin take?
Tani? Tani tana gida.
To amma ya kaga yanayinta?
Kai. Tani fa yanzu in ka ji halin da Tani take ciki abin ban tsoro ne. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta inda ka san ba ita ba. In tana ma wani gurnani za ka ji na ce kai, ni kai na da nake ni na haife ta, tsoronta nake ji wani na ce kai, uwarta kanta ta rasa yadda za a yi.
To kar ka damu, za mu cire shi a jikinta. Ai tun da kaga na sa wannan baƙin rawanin, to duk wani aljani komai taurin kansa, in dai muka yi ido biyu da shi, sai ya gane cewa shayi ruwa ne.
Wannan shiga ta wai kwanar hukuma.
Don haka kar ka damu, yau za mu yi aiki.
Na baka dama ka zo har gida, ka tsaya tsayin daka, ka zo ka lallabe shi, shi baƙin aljanin ku tafi da shi. In yi maka taurin kai, wallahi na ba da izinin, na baka haɗin kai, in ta kama ka yakice shi, ka raba su, ka farraka su, ku tafi da shi can ka taho. Ni gida ko nan wajen ka ne ka ajiye ni kuma kai ka sanya da zaka.
Ai in dai ya gani muka yi ido biyu da shi, magana ya ƙare. Kwantar da hankalinka. Wannan kar ka damu, aikinmu ne.
Yi haƙuri Sanu, yi haƙuri. Ku yi haƙuri, kun ji? Sanu, ku yi haƙuri.
Abin da nake so da ku, za mu gudanar da aiki. Dole za ku fita waje ku ba mu waje. Don wajen gudanar da aiki za su iya fita ya shiga jikin wani a cikin ku.
Cikin mu?
Kwarai da gaske.
Zan iya sake ta?
Sake ta mana, ba gani ina ganin su suna gani na ba, babu abin da za su yi. Ba gani ba?
Ai kuma nan da na gane musu a wajen.
A'a. Dole za ku fita ku ba mu waje. Ku je ku ba mu eh. To ko za ka zauna ne?
A'a, kai kike ne ɗakin da za ta zauna? Bana fito lafiya.
Kai! Taso. Za ku fita ko ba za ku fita ba? Ina magana kuna jina, za ku fita ko ba za ku fita ba? Eh to. Taurin kai za ku mun ko? Wai! Wai! Ah!
Fita! Fita!
Wai Allah! Ya yi haƙuri! Wai! Wai! Ya haƙuri! Wai Allah! Wai Allah! Ya haƙuri, ya haƙuri! Allah! Ya haƙuri, ya haƙuri! Ya haƙuri! Wai! Wai! Wai Allah!
Kar kai da. Kai! Ilu!
Malam.
Malam Ilu! Ya kai?
Ya kuma Malam da gudu.
Ilu! Ilu!
Mala Ilu.
Ku shigo. Ba zan cutar da ku ba.
Mu je ba.
Ai kin san matsalan ciwon ya mace, ai da ya mace ne. Ko?
To ya za mu yi da ita kenan? Mu fa muka aife ta, kaga dole mu je mu duba.
Ki lallaɓe ta ku kwana lafiya, ni ina ga zan ma kwana ko da a masallaci ne. Da safe sai in zo in je ta ku kwana.
Ni kan ta zama min dole ba.
Shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam me?
Ta kuma baƙaƙen aljanu.
Baƙaƙen aljanu? Kaga irin ta malam. Malam shi yasa na hana ka tsatsuba tsatsuban nan ka ki ji. Yanzu na aljanu.
Eh?
Na aljanu.
Kaga dai ko suna zuwa ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Lafiya ne?
Fa'ilu, ina ta sallama a kwance kake ne?
To ai na zata baƙaƙen aljanun nan ne suka tashi aka zo a kira ni dan aje a kashe ni.
Wai zancen maganar ta ne?
Eh?
Ha. Ai wannan zance ya kwaranye magana a ina. Ai jaffal kalam magana ta ƙare, ta ni ta samu lafiya.
To.
Eh, sai dai dama dai sai dai dan wani abin dai kuma da ba a rasa ba.
Ban gane abin da ba za a rasa ba, kamar gwari-gwarin gani.
Ka san an ce bayan tiya akwai wata caca.
Haka.
Yawwa. Tani ka sani ‘yata ce.
Haka ne.
Abokinka na ta'ala. Ka san yadda suke da ita tani ta wajena.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne ne? Ko kuma a rayuwar nan ta duniya ka san babu mutumin da zai ga arziki ya nufo shi gadan gadan shi kuma i juya masa baya, ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Babu wanda zai ga daula ya ga samu ya sa hannu ya rufe idanunsa. Haka ne?
Haka ne.
To ka san dangantakar da take tsakanin na ta'ala da tani ta wajena. Ina so duk abin da ya faru tsakaninka da tani a gidana ka ɗauka bai faru ba. Kada ka sake, Malam Ilu, kada ka sake wani ya ji labarin tani tana da ira'izai. Ballantane shi kansa na ta'ala har a samu a rarrafa a yi auren nan. Ni ma in samu abin da zan samu, kai ma ka samu abin da za ka samu. Muddin ka sake alƙur'an aka ji zancen nan a wani waje, wallahi zan gaya wa duniya cewar malin takka ta ƙarya ce.
A'a.
Malam hankali. Malam ƙarya ne.
To ai ko baka zo ba baki na a rufe.
In ka ɗauki wannan alƙawari shi kenan magana ta ƙare.
Irin azabar da na sha jiya.
Kai gaskiya ka sha bala'i.
Subhanallahi. Ka duk makwaɗaici ya ɗanɗana kuɗarsa.
Ai na gani ta cuɗa ka.
Kai dai Allah ya kai mu ranar biki lafiya lau kawai.
Amin amin, ko haka nake so abokin magani.
A da ba
Ka kun rabu ne?
irin wayannan baƙaƙen aljanu da na gani ai shi yasa na ja baya.
To kai yanzu Malam Ilu, idan ka ce ka ja baya daga wannan al'amari, ashe za a ɗauko mu kenan, za ka tuna mana asiri.
A'a.
Eh mana, ai to kai da za ka ci wajen tudu wajen uku za ka ci.
To me zan yi?
Ga ka babban abokin ango, ga ka ɗaya daga cikin malaman da za su ɗaura wannan aure, ga ka kuma waliyin ango. Kana janyewa ka ƙyale mu mai sabgan nan mu imu, wallahi za a gano cewar akwai wani abu a ƙasa. Saboda haka ka zo a rufe asiri har sai an kai Yarinya ɗakin ta.
Dai Allah dai bada rahama.
Amin, amin.
Sai an jima.
Dole dole, ai an fara kusantar kiyama, dole ne. Eh, ba komai, Malam Ilu. Ba komai, ai komai zai wuce. Da zarar an yi abin nan zaka samu nan natsuwa.
Malam, lafiya? Malam, ko rasuwa aka yi? Amma malam, ka shigo gida daga titi da girmanka da tsufanka kana kuka?
Ba lau ba.
Malam, wai dai ka koma zuwa ka tsokano sarkin aljanu?
Ba wannan tsokano sarkin aljanu ba. Da dangane da abin da na tsokano, shi sarkin aljanu in ka tsokane shi ka bashi haƙuri, ina haƙura. Amma kin ga waɗannan baƙaƙen aljanu da suke kan yarinyar nan, wallahi in ka tsokane su ba su haƙura sai sun maka hukunci.
To malam, ai ba kuka za ka yi ba. Sai ka nutsu ka zauna kai ta karanta a shafa da dala'ilu, kana tofa kana sha kana shafa. Zai taimaka.
Zan yi, amma wallahi ta bawa ban jin baƙaƙen aljanun nan za su ƙyale ni. Taurin kai ne da su. Ta bawa.
Na'am malam.
Sawo mana ruwa, ciki na ya na murɗewa. Wai wai. Kin ga ta bawa, same ni da butan a daji.
Malam, malam, kada kake gudun aljanu kuma ka je daji. Ai can ne gidansu.
Eh?
In suka bi ka can fa.
To ga mu ko sai a cikin ɗaki.
Ko kuma malam a
Ganin wannan rana. A matsayina na babban abokin ango, amarya, ga ɗan nasiyar da zan miki. Ki riƙe abokina da kyau, ki ba shi haƙƙin auren yadda ya kamata. Idan kin ki, Allah zai iya kama ki da laifi. Kai kuma abokina, ka riƙe matarka, duk haƙƙin da ya rataya a wuyanka nata ka mata. Gina yi bari na bari. Aure fa haƙuri ne.
Allahu Akbar.
To, iya abin da zan iya cewa kenan, ba zan ɓata muku lokaci ba, ko kuma ƙawayen amarya ku zo mu je wajen sallame ku.
Na gode abokina. Sai ka zo shan
Sai abarci lafiya. Ina jiran ku a waje.
Wani uzuri ne dan kama ni.
To, ku zo mu je zan sallame ku.
To bari mu masa sallama ko?
Yaushe? Daren farko ne, na zaki? Na ta'ala. Zo ka tura ƙofa. Ki zo mu tafi gobe kya zo. Goben ma fa sai da yamma.
Alhamdulillah. Amarya ba kya laifi. Rana ce da za mu yi ibada, mala'ikun rahama su sa mana albarka. Yanzu ki tashi ki je ki wanka, ki fesa jikinki da turare, sai ki dawo.
Kai, idan baka tashi daga kusa da godiyar mu ba, za mu yi maka illa, za mu hallaka ka.
Haba ta ni, haba ta ni.
Wannan ba ta ni ba ce. Ka tashi!
Yo, wayo! Mu za a kawo iskanci da shegantaka? Wallahi ba wanda ya isa ya raina mun wayo a cikin wannan garin. Ko da Allah ya yi ni da ƙasashe, ai ana bi na don kuɗi na. Ya zama dole a mun abin da nake so a cikin karkaran nan, in ba haka ba rai dole ya ɓaci.
Sai ka fito ka gani ai.
Na ta'ala. Na ta'ala lafiya. Kai da aka ce yau ɗin nan aka kai ka ɗakin amaryarka, kai da ya kamata ka tsaya ka ci an wuce sai ka fito. In ji da lafiya.
Wace ce amarya? Ai wannan aljana aka kai mun, ku zo ku ɗau kayan ku.
To, ka yi tsaye ta take ko? Na ta'ala. Kaka. Ka yi haƙuri ka koma ɗakin matarka. Duk abin da kaga tana yi irin shauƙi ne na rabuwa da iyaye da dai kuma baƙunta. Amma ka je ka ci gaba da lallaɓa amaryarka, Allah zai daidaita ku.
Oh, daman kun san tana da lalura shi sa kuka ban ita? To wallahi tallahi sai na dawo muku da ƴarku. Duk abin da na kashe sai kun ban kuɗi na.
Ina na ta'ala, na ta'ala. Da Allah dan annabi ka haƙuri, kaji ko? Za ku shirya Allah, kaji Allah na rantse maka idan ba ku shirya ba ka zo ka gaya mu.
Babu wani haƙuri, macuta maha'inta, wallahi tallahi ba zan haƙura ba, gwara in gaya muku sani.
Ta'ala, na ta'ala, kai haƙuri na ta'ala, ka koma.
A'a na ta'ala.
Eh, haba na ta'ala. Ko sai na faɗi sunan yankan? Ye, na ta'ala. In faɗi, ko sai na faɗi sunan? Haba Salman Khan. Salman Khan bayin boy. Ye, Allahu akbar. Salman Khan na ji tandara na Shema Mali.
Wallahi ka ci darajar wannan sunan da ka kira wallahi, shi sa na sakko nake dariyar nan.
Eh. Yawwa.
Allah. Amma dai a san me za a yi a kai.
Ba komai, ba komai, ka je ka koma ka lallaɓi matarka kaji. In Allah da zaka ji Allah zai sa hale maka.
A san fa me za a yi a kai fa. A san me za a yi a kai.
Eh, kai ta sosai ba a hankali. Inna wuri. Inna wuri. Inna wuri. In an taɓa miciji ba a sare kan. To.
Me ya faru?
Na ta'ala. Ta ƙara burkice.
Baballe, ya aka yi ne?
Yaushe a gari?
Wai ba kake ci ne?
Bismillah. Yaushe a gari?
Ai yanzu yanzun nan na baro birni na to ya aka yi?
Daga birnin? A ya mutan birnin?
Wallahi lafiya ƙalau yanzun nan na shigo. Lafiya? Ya na kana ɓata rai?
Ba komai, wallahi tausayi kake bani.
Tausayi? Ni na yi kama da abin tausayi ko dan na je birni na zama abin tausayi?
Ba komai.
Eh, faru gaya min mana.
Kawai dai kafin ka je gida, ka yi ƙoƙari ka je gidan Malam Baba.
Malam ba, Tani ta rasu ne ko wani abu ya faru ne da Tani?
Ko ɗaya, ka je dai ka tambaye shi labarin ta.
Labarin Tani, ina fata dai ba komai eh?
Ka zo yi kuma kai. Yo Allah. Kai kai kai. Me ka ɗauke ni ko me ka ɗauki Tani din? An gaya maka Tani wani buhun gero ne da ka ajiye ka kama ka nausa kai tafiyar ka dan kana mahaukaci? Wai an gaya maka cewa kowa ma sha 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 ne irin ka? Ka kama hanya Tanimu, ka bar gari ka nausa daji, ka ajiye ya ka tafi yawo ce banzan ka da na wofinka, kana tunanin zaka dawo ka zo ka samu Tani?
Eh? Shikenan kai sai ka ce tinkiya ka nausa ka yi dawa. To tani ta yi aure. Ka jin gaya maka. Ai ba mahaukaci nake ba da zan bar yar in ajiye ta kaman wani alawayya ina jiran ka. Allah ya taimaki Tani, Tani ta auri mutum ne mai zuciya kuma mai dukiya. Ba wani ba ne na ta'ala ne abokinka.
Eh?
Eh.
Amma ban taɓa sanin kai tsohon banza ba ne su mara alkawari sai yau ɗin nan.
To ai inda akuyar gaba ta sha ruwa nan ta ba take tsohon baki. Idan dai har za ka miƙe tsaye ka kira ni tsohon banza, to kai ma ka kamo turbar da kai ma yanzu kana yaron banza za ka girma ka zama tsohon banza. Ehe. Kaji na gaya maka.
To wallahi, tallahi duk wanda yake da hannu a cikin wannan abu sai na ga bayan shi kowaye.
Ba kar ka je da ni. Kalli ya ishe ka. Ga bayan nan ko?
Allah ya kai mu lokaci.
A'a. Ka tsaya ka kalli bayan gashi. Inda kai uba yaro kai ta abun nan ka je ka gama burbuɗinka a daji. Ka zo kana ga mutane eh na ga bayan shi, to ka zo ka ga baya. Gashi nan tukui. To mu baya a garin nan kaf. Ƙarshen ganin baya ai ka kalli bayan na ta'ala inda shi hadda tudinsa. Ke taso ki je da mukai da yaro.
Na ta'ala! Na ta'ala! Na ta'ala! Oh! Munafukar banza, munafukar wofi, maciya amana. Kin ci amanar soyayya, ban taɓa zaton haka kike ba, ban taɓa zaton haka soyayya yake ba. Kin ci amana ta. Kuma bari in gaya miki, na rantse da Allah zan dawo. Duk wanda da hannunsa a cikin wannan abun sai na kashe shi, sai na kashe mahaifinki, sannan in zo in kashe mijinki na ta'ala, sannan in kashe ki, in zo in kashe ni kaina. Kina ji?
Tanimu, duk wannan abin da kake yi, har yanzu na ta'ala bai taɓa sani na a matsayin ɗa mace ba. Ina son magana da kai. Ina son mu haɗu inda muka saba haɗuwa gobe.
Allah ya kai mu. Wa ya rubuto wasiƙar nan kuma wa ya aiko ta?
Kai ka rubuta, kuma kai ka aiko da shi.
Waye ya kawo wasiƙan gidanku?
Wa zai aiko da shi? Kana da babban amini a garin nan da ya wuce Ɗanlami? Shi ka aiko wa da shi, shi kuma ya aiko min da wasiƙa. Kuma kai ne ka faɗa da bakinka. Za ka dinga ba shi saƙo yana bani.
Ɗanlami. Lalle biri ya yi kama da mutum. A wannan rubutun Ɗanlami, ko daga bacci na tashi ba abin da zai hana ni gane rubutun shi. Ɗanlami.
Ɗanlami. Lallai akwai lauje. Da ni da kai, waye ya ci amanan wani?
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Babu wani haƙuri tsakanina da kai.
Lami, wa ya baka wasiƙa ka kai gidan su Tani?
Dan Allah da Annabi ka haƙuri Tani. Kar ka kashe ni. Na maka alƙawari zan gaya maka komai. Zuwa ga Tani. A gaskiya harajin da mahaifinki ya ɗora min ya min nauyi, ba zan iya biya ba. A yanzu haka na samu aiki a birni, na samu 'yar mutunci, mun yi aure ni da ita. Ke ma ki nemi wani ki aura. Ni ne naki masoyinki a da, Tanimu. Wassalam, ki huta lafiya.
Yake abokina.
Amma malam, wasiƙan nan ta yi haka?
Wannan wasiƙa ta yi daidai yadda ka rubuta, ya mana kyau. Da haka yanzu nawa muka baka da?
50,000.
To yanzu mun ƙara maka 50.
Kai, kai, na gode na tala. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode ƙwarai da gaske.
Maza ka ninke ka kai musu.
A rayuwa da ka zauna da matsiyaci na shekara guda, gwara ka zama abokin mai arziki na yini guda.
Ba ce baka faɗa ba.
Kai, na gode.
Maza ka kai musu.
Maza ka godiya nake
kai musu. Ai na gaya ba komai, an gama.
An gama.
Eh.
Na bar ku lafiya.
Kai sauri. Yawa.
Wai in tambaye ka, wai dan Allah dan Annabi me gaskiyar lamarin nan?
Tani, yau dai zan gaya miki gaskiyar al'amarin nan. Da ban yi niyyar gaya miki. Gaskiyar al'amarin nan shine Tanimu fa ya tafi kenan. Ba fa dawowa garin nan zai ba.
Ban gane ba. Ban gane ya tafi ba zai dawo ba.
Shawarar da zan baki a nan shine ki nemi duk wanda ya fito yana son ki, ki aure shi kawai. Domin Tanimu ba auren ki zai ba. Ya tafi ne.
Ban gane me kake faɗa min ba. Wannan wani irin abu ne, ya za ka ce min ya tafi ba zai dawo ba? Ya za
Wai ni kamar ni Tanimu isame ni ya har gida, ta inda ya shiga wata nake yana wata burga, wai ko ma duwaye kowa yake da hannu akan wannan al'amari sai ya ga bayansa. To wallahi gara kai wa ka hanci saboda matarka ce, ni kuma sirkinka ne, bai kamata ka bari ce mutunci ko ba ka bari.
Wannan gaskiya ne malam.
Kana ganin har kamar shi zai ce zai ga bayan wani?
Gaskiya ni dai zan faɗa, in dai da wanda zai ga yana da laifi ba kamar ni, ko ba gaskiya ba, saboda amini na ne, abokina ne.
Ya fi ƙarfin ka kenan kai ma?
A tab, gaskiya ku yi a hankali saboda ba shi da mutunci.
Alami. Habo kake yi ne?
Ko ɗaya.
Me ya faru?
Wallahi Tanimu ne. Duka na yake kamar zai kashe ni.
Eh? Yana ina?
To ni dama kun ga yaron nan ina ga yana da mutunci. Kuma duk makircin da ake ma a garin nan bai san da hannuna a ciki ba. Da haka ni na gode wa Allah bai san da hannuna a ciki ba.
Yau na sani munafukan banza, munafukan wofi.
Hakika an maka ba daidai ba, saboda haka ka yi haƙuri. Kuma mun yadda mun amince a sa rana da lokaci mu haɗu dukkanmu, dukkanin wani wanda yake da ruwa da tsaki a cikin al'amarin nan, mu haɗu mu zauna a tattauna, a ji inda matsalar take, a ba mai gaskiya gaskiyarsa, sannan kuma a yafe wa juna. Kuma wani abin farin ciki, shi kansa na ta'ala Ya amince zai saki ita ta ni ka aura. Inda muke gode wa Allah, yarinya yar arziki. Dama can ba san shi take ba. Kuma tun da aka ɗaura masa aure da ita da na ta'ala, daidai da aje min tagiyar can, a'a miƙo min tagiya, bai shiga tsakaninsu ba. Ba haka bai, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, an maka ba daidai ba. Ka ji?
Za mu haɗu gaba ɗayan mu kuma misalin ƙarfe nawa?
To, ka san komai yana son sani ko? Saboda munafukai da ƴan gaza gani, ni a shawara ta me zai hana ba za mu haɗu a tudun mashi ba. Yayi? Yawwa, dan albarka, Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Tanimu, ka san na maka kuskure, amma dan Allah dan Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka yi haƙuri, ka yafe min, ka yafe min dan Allah.
An yafe ma dan alfarma Annabi Muhammadu.
Na gode.
To yaro, ka yi kyan kai, haka ake so. Kai ma Allah ya saka maka Tanimu da ka yafe masa. Idan ma da wanda ya fi laifi, ai ni ne. Ba dan komai ba tun da ‘yata ce. Saboda haka ni ma ina roƙonka dan Allah, dan Annabi, dan san Annabi da Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ka yafe mu, ka yafe mu. Duka ribata shedan ce kuma ka ɗauka abin nan ya wuce.
To, ni ma Tanimu babu wani abun da zan iya cewa sai dai ka yi haƙuri don girma Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan laifin da na maka ka yafe min dan Allah. Ka yi haƙuri.
Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Allah ya saka da alheri, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka. To kaji Malam Iro. Eh.
A yanzu ina na ta'alan yake?
Ah, na ta'ala zai zo, ai zai zo. Kuma shi ma ɗin babu abin da ke zuciyarsa da mun da ne masa zancen zuwan illa nadama ce ke zuciyarsa. Saboda haka yi alƙawarin zai zo kuma zai roƙe ka afuwa ka yafe masa. Kuma kamar yadda na shaida maka, ya yi alƙawarin zai sake ta nan take in ya so kai aura maka.
To ai yin hakan ne shi zai kawo maslaha. Ni fa na gaji da jira tun tuni kun ce min na ta'alan nan zai zo, yana ina ne iye?
Ga na ta'ala.
Na ta'ala Salman Khan, na ta'ala Salman Khan, na ta'ala ne, na ta'ala ne, na ta'ala Salman Khan, na ta'ala Salman Khan, na ta'ala Salman Khan.
Kai daidai.
Na ta'ala ne, na ta'ala ne, na ta'ala Salman.
Kuma wannan jarumtaka da kai ya ƙara bani ƙwarin gwiwa dangane da kai a matsayin mijin ƴata. Abin da nake so da kada a sake maganan nan ta fita. Mu imu ɗin nan mu kashe mu rufe. Idan maganan nan ta fita, wallahi ba za ta fita daga bakin kowa ba sai daga bakin ko ba haka ba ne? Yawwa, haka nake so.
To yanzu me ya rage?
A ɗauke shi mu mulmula da shi ruwa gangaren kogin nan, ruwa ita da shi.
Tanimu, Allah ya maka rahama Tanimu. Allah ya maka rahama.
To amma abokina, ka tafi ko musaba ba mi ba?
Tabawa, ya aka yi?
Malam, ina da wani albishir mai ɗan karen daɗi da nake so in gaya maka.
Wani irin albishir?
Amma na so saka mu alƙawarin abu ɗaya zan gaya maka. In ka alƙawarin za ka mawaƙan Indiya mai ɗan karen daɗi, to zan gaya maka albishir ɗin.
To in kika faɗa mun in ya kai a miki waƙar Indiya ai sai a miki.
Shikenan. Malam, ka san wani abu? Malam, na yi ɓatan wata.
Saboda Allah.
Wallahi.
Daga suke yi?
Ba wasa a ciki.
A to wannan ai ya kai a miki waƙar Indiya. Haka ike ba ni bara na suwana. Haka ike ba ni bara na suwala. Kai Allah na gode maka, wannan ranar farin ciki ne a gare ni.
Tabbas. Lallai Allah ya faɗi gaskiya.
Da ya ce me? Duk wani mai ganin wani a banza, shi ma banza ne. Idan ya ce ba haka ba, bambaran bankin busa hayakin bu. Amma afa kalla ya hana. Abin ruwan zogale. Insha.
Ina da ruwa har na dinkin kai har da na tafasa wallahi.
Ruwan zogale!
Wayyana! Wallahi ni ina son yarinya ce in ka ga wata matsala. La ilaha illallah. Wayo! Wayo na! Wayo na mutu! La ilaha illallah.
In mai ganin wani a banza shi ma banza ne. Idan ba haka ba, bambaran bankin busa hayaƙin bu bu, amma afa kalla ya hana. Kuma ruwan zogale. Bambaran busa hayaƙin bu, amma afa kalla. Ina ruwan zogale? Ruwan zogale! Wa mai hawan jini? Mai ciwon siga? Wa mai gonoriya? Eh? Kuma ruwan zo ɗan bambaran duk mai ganin wani a banza shi ma banza ne. Idan ya ce ba haka ba, bambaran bankin busa hayaƙin buhu, amma afa kalla ya hana. Kuma ruwan zogale, ruwan zo yan bambaran kai.
Tabawa, ina mai jan kunnen ki. Kar ki sa nan tafi birni in kashe kuɗi na. A je cikin da nake zata ba shi ba ne, ciwon basir ne ko ƙaba, dan shi ma yana haka. Raina zai yi matuƙar ɓaci fa.
Wallahi malam ba duk inda ya duk yanayin da mai ciki take ji, ina jin shi a yan tsakankanin nan.
Lallai in dai haka ne kuwa zan samu magaji.
Halin kenan.
Ka samu magaji kuma samu magajiya, malam.
Ha? Ai in an samu namiji, Baba Inu za a samu.
A malam, sunan babu mai koko da a sa mishi.
To shikenan, mu je asibitin sa raba mana gardama mu ga waye zai samu magaji. Mu je. Tafawa.
Na'am malam.
Wai ba haka ba. Ni fa gaskiya ina jin tsoro kar wani abu ya zo samu cikin nan. Mu zo mu shiga uku.
Malam, me zai samu cikin?
To kin gani yanzu daga nan kafin mu je bakin hanya mu samu motar za mu je birni. Akwai nisa fa.
Gaskiya akwai tafiya.
Eh, kawai dai abin da zai faru bari ki hau bayan goyon ki. Ha, ki hau mana.
Haba malam. Malam.
Eh?
In hau ba kuma ka goye ni, malam?
Eh?
Ai ƙauyen nan sai ai ta mana dariya, malam.
Da asara ba gwara gida doci ba?
Malam, goyo kuma?
Eh? To kuma dai baki kawo shawara haka ne. To mu je dai kawai. Ya za a yi mu je.
Malam, dama ai mutu ne?
Ina ruwanki a wannan magana? Wa sa bakin ki a ciki?
Duk mai ganin wani a banza shi ma banza ne idan ya ce ba haka ba. Bambaran bankin busa hayakin bu. Afa kalla ya hana.
Tanimu, ka yi haƙuri mana.
Munafikin banza.
Ba ni ruwan sha.
Haba malam, wani ruwa dan baka? Kana kallon halin da nake ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle mun aikata babban rashi. Ya zama dole mu zama makoki. Allah ya isa. Allah ya isa wallahi.
Ni wai malam, me ke faruwa ne a garin nan?
Kamar na me?
Dangane da haukanta ne mu. Da kuma me dalilin da ya sake farautar ka?
Ohomshi. Kin san mahaukaci idan ya kwana da kai a rai, da kai zai tashi. Isa ka a cikin masifa.
Gashi ni yanzu ka goga min masifa a sanadiyanka. Na bari cikin nan. Dan yaron da nima nake so dan samu, dan nan da nima in samu. Gashi ka sa na rasa shi. Wallahi ni dai malam ba zan taba yafe maka ba.
A'a. Akan me haka?
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La isa ta nemo. Lokacin banza, lokacin wofi. Dan Allah ta nemi kai haƙuri. Dan Allah dan annabi kai haƙuri ta nemi.
Duk mai ganin wani a banza shi ma banza ne. Duk wanda ya ce ba haka ba, bambaran bankin busa hayakin bu. Afa kalla ya hana.
Dan Allah, ya haƙuri. Dan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam, ka gani ko? Ka ga irin ta ko? Ka je duk abin da ka san ka kulla ka warware. Irin wannan wataran sai su kashe wanda abin bai shafe shi ba.
Gaskiya nake ga magana ta Tanimu, an dai kashe maciji ne amma ba sare kan ba. Tanimu har gona ya bi ni, har gona ina cikin noma, daga kan nan da zan yi ina wani irin zancen zuci, sai dai ji ne Tanimu ya ɗana kunaman bindiga zai harbe mu. Wallahi da ƙyar na kwaci, da ƙyar na tsere daga hannun Tanimu. Saboda haka yanzu haka zancen nan da ake ciki ba na iya kwana gidana, saboda Tanimu ya san gidana zai iya biyo ni bindige. Wallahi tallahi ni dai na san Tanimu raina ike. To wai dama can ya aka cika da Tanimu, da hankalin Tanimu yayi wauta, ina ga a ce Tanimu ka ƙofa masa wannan abu a nan keya yayi hauka.
Wai da ta kake ko ta tawa? To ni yau fa za a yi abin. Ko ni in bar garin nan ko kuma a san yadda za a yi akan magana. Idan ka ga irin wulaƙancin da Tanimu ya mana ni da iyalina akan haka fa har cikin ta zube da ya sako mu a gaba sai da cikin da ya ga ya tsofai tsofai da ni. Yanzu ko magaji ban da shi, akwai masifa da ta wuce wannan ne.
Ni fa duk garin nan Tanimu ne yake jin shi.
Da Allah gafara matsa. Ka gaya mana Tanimu, ni Tanimu ma abokina ne. Bacci ne ma yake raba mutane. Ni ba gaskiya ba zan ɓoye muku ba fa, ni ba matata nake so fa.
Matanka kake so?
Eh.
Sannu tantabara.
Ka gani ko?
Sannu tantabara iyaka aure. Ni za ga mata? Ana maganan ya za a yi mu tsira da ranmu, kai kana maganan mata?
Yanzu ka fa mata ya fa muran mu kenan?
Eh? Ka ƙyale shi. Wato kai na kula abin naka bakin ciki ne. Yadda kake a dunkulen nan shi fa a bakin ciki irin nasa. Bai kita ne mu ibe mu ma ibin diga mana nan idake mu da alshashi in ya so irin na ba sai fito ba. To wallahi tallahi ni ba za ka gani ba.
Wallahi tallahi ba a banza Allah ya yi shi.
Ai tun laifin gashi nan gashi nan. Munafiki. Nace mutumin nan me ina aka saka mu jefa shi can can cikin ruwan nan. In ruwa mai igiya mai ƙarfi ta zo ta yi gaba da shi, kuka ce a gungura shi da je maka leki gindin wani dutse, yanzu gashi ya dawo yana bin.
Ga fa hannuna ga naka. Ya ka ce duk laifi nawa ne.
To amma ni ba ta ne a jefa shi ba ruwa i gaba da shi, ba a jefa ko aka gungura shi ba.
Ni dai bara in gaya muku uban kowa sai dai ya mutu, amma ni dai wallahi matata nake so.
Malam Ilu, ni abin da nake ganin mafita, mu tafi gidan mai gari mu shaida masa. Ni zan miƙe in yi jawabi. Allah ya taimake ka, idan aka ga gawa ta a kwance a kan titi, to Tanimu ya kashe ni.
Shikenan.
Tanimun banza, Tanimun wofi, tsoronsa ake ji, ya zo mana. Waye shi?
Abin ki faɗa kenan? Ƙarya banza ce wallahi tallahi.
A to shikenan.
La ilaha illallah, ga Tanimu nan. Waya Tanimu.
La ilaha illallah. Haka Tanimu To wurgo ka juyo ƙarya ke.
ya zama ga Tanimun nan.
Gaskiya malam baba kar ka ƙara mun irin wannan. Gaskiya.
To me kuke son yi? Eh? Ku tashi ku tafi ku je ku ƙarata ku da shi. Sanda ta tsami sannan za ku neme ni?
A yi mana rere. Dan Allah dan annabi mu dai ko dai a kore shi da garin ko a sa shi a turu.
A sa shi a turu.
A sa shi a turu. Wallahi ba zai ƙyale mu ba.
Kai malam baba.
Dattijo kamar kai, ka ɗauki ‘yarka kamar da ita abin neman kuɗi a garin nan. Haba, wanda abin kyama. Me kuɗi? Me kuɗi? Wallahi ba za mu yarda da irin wannan ba. Kai kuma Malam Ilu, ka shiga rigar malamai, ka ɓata malamai suna. Ina amfani irin wannan? Ka sa yanzu ana kyaman malantaka a garin nan. Kutun gwila da munafurci a garin nan ku ne kan gaba. Da haka ba za mu yarda da irin wannan ba. Hakuri da gari. Kai kuma menene kai ka kai da ƙananan shekarunka kana biyo wa'annan ƙananan shekaru irin naka? Ina kai ina haɗa kafa da irin wannan munafukan gari. Ba ta gari irin wannan.
Hakuri, Allah ya barka. Ai haƙuri. Ya mana rai.
Abinda nake so ku sani, za mu iya ƙoƙarinmu idan ya warke ya ce ya yafe, shi kenan magana ya ƙare. Amma fa idan bai yafe ba, to za mu tura ku birni amma ku hukunci daidai da laifin da kuka yi.
Allah da ma zai yafe.
Kusan da wannan. Ko kuwa?
Daidai ne. Allah ja zamani.
Yawwa.
Ai haƙuri mai gari.
Yawwa. Wannan shine hukuncin da na ga kawai ya fi dacewa. Yawwa.
Ni kuma yanzu tunda Allah sa an yi haka kawai, ni dai ita tanin ma ni ta ka bar ta a nan gidan naka. Wanda ya dace da ita, duk wanda kaga ya dace da ita, ka daura mata auren.
Dama wallahi Tanimu shi ya dace da yar wajen ka. Shi ya dace da ita, zaka bashi?
Na bashi.
Ka bashi?
Na bashi, ni na bashi kai ko da bai warken ba a yadda yake. A haɗa su aure na bashi. Ko ba daura.
Kai kuma iyalinka tana na gidana, na tambaye ta, ta ce dama ce ta sa mata.
Allah ya taimake ka. Ni na daɗe da sakanta ma, saki uku na mata ba zan iya ba.
Shikenan faɗuwa ta zo daidai da zama. Dama akwai yar gidan makwabcina Malam Tukur, wadda shan inda ya same ta tana tafiya tana zubar da yawo. Kaga ga kada musulmi za ku dace.
Alhamdulillah, wannan daidai ne sarki mai adalci.
Allah ya taimake ka. Ai ko aljana ce a haɗa ni da ita, magaji nake so. Allah ya ban ita.
Allah ya taimake ka, godiya nake. Wallahi da mari nan ta kyauruwa.
Na karɓa. Na gode.
Yawwa, ko ya kuka gani?
Duk mai ganin wani a banza shi ma banza ne idan ya ce ba haka ba, bambaran bankin busa hayakin bu, amma afa kalla ya hana. Abun ruwan zogale. Eh? Awa 9 baki ina ruwan zogale. Ku ba ni ruwan zogale in sha ɗan bamban gwaran na ya.
Tanimu.
Tani? Me ke faruwa da ni? Me haka a jikina ne?
Alhamdulillah. Ai ya warke.
Masha Allah. Masha Allah. Allah ba shi lafiya.
Tanimu. Alhamdulillah.
Masha Allah. Sannu Tanimu.
Sannu Tanimu.
Sannu Tanimu.
Eh, ku tambaye shi.
Ya warke. Ya warke. Malam Baba.
Ku riƙe shi, ku riƙe shi.
Tanimu. Alhamdulillah.
Ya samu lafiya.
Salamu alaikum.
Ƙara ma lafiya.